Bayan kai Amdaz kotu, Kannywood ta ƙara tarwatsewa. Kukan izgilancin mutuwar Aminu S. Bono, Murja da Sadiq. Labari da ɗumi-ɗuminta shine bayan kai Amdaz kotu da aka yi, Kannywood ta ƙara rikicewa baki ɗaya. Masana'antar Kannywood dai tun bayan da suka tozarta Amdaz, alhakinsa yana ta bin su, domin kuwa yanzu abubuwa sun ƙi daɗi. Kullum kowane jarumi da jaruma suna ƙara taɓarɓarewa, abubuwa sun ƙi daɗi, abubuwa sun ƙara caɓewa baki ɗaya. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon rikicin da ke faruwa yanzu haka a Kannywood, sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi. Da ban so in ce komai akan kadiyar nan ba, amma duba da irin yadda ake ta kai kawo ya kamata in yi magana, musamman zuwa ga Misbahu N Ahmad, sannan kuma da sauran duka 'yan Kannywood. Wannan maganan da yasa zan yi shine, da'iman idan malamai suka yi muku gyara, suka yi wa 'yan fim gyara, ko suka kawo wani korafi a kanku, kai da ake ganin ka fito gidan tarbiyya, gidan manyan mutane, gidan malamai, gidan ilimi, kai ne wanda ake samu na farko kana caccakan malamai, kana challenging ɗinsu. Yanzu kuma ka yi wani bidiyo kana cewa malamai su fitar da bakinsu a cikin abin da bai shafe su ba. Ku 'yan fim, ku ne abin ya shafa, naku ne na ku 'yan fim, ku 'yan fim. To 'yan fim musulmai ne ko kiristoci? Idan 'yan fim musulmai ne, kenan malamai ilal abad ba za su cire bakinsu a kanku ba. Idan kuka ga 'yan fim an daina magana a kanku malamai, to sai dai idan ridda kuka yi kuka bar musulunci. Morewan daɗi na ɗan lokaci na haramun kar ya ruɗe ka. Kai ka sani abin da kake aikata ba daidai ba ne, domin fim baya daga cikin abin da ya dace a aikata. Wasan kwaikwayo, duniya ai ba abin wasa ba ce. Inda kuma abin wasa ne ko kuma an yi duniya don wasa, da waɗanda suka gabace mu sun yi wasa. Shin ku kun fi ƙarfin a muku nasiha ne, ko kun fi ƙarfin a nuna muku kurakuran ku ku gyara? Tunda ba za ku daina ba, an yadda ku je ku ta yi, amma an kawo muku gyara, ku kun fi ƙarfin ku gyara? Wannan bawan Allah Abdul Amdaz ne ko wane sunan shi da ya zo ya yi magana, idan dai har ba ƙiyayya ku
Na gidan, it means kannanmu kenan, ko in ce da yayyunmu mata su kike nufi ko? To ai wannan sun fi ki daraja dan uban babanki. Idan baki sani ba ki sani. Shegiya daƙiƙiya, banza, ballagaza, akuya, tinkiya, karya. An ce ki je islamiyya kin ki zuwa. Baki san wanda yake iskanci yana ɓoyewa ko a gurin Allah ya fi sauƙi ba? Kaddara abin da kika faɗa da gaske ne, yara mata in an ce su je makaranta suna fakewa su tafi gurin iskanci din, ko in za su tafi gurin biki suna zuwa su iskanci din. Haka ana sa musu ran shirya kenan. Bare ku da kuke fito na fito da Ubangiji. Ke yanzu a wannan interview din da kuka zauna ke da Abdul Gaya, bari in gaya miki cewa in baki sani ba, bari in sanar da ke, Allah ya tsine miki albarka, ko baki sani ba? Saboda gaba ɗaya jikin mace al'aura ne, ke kuma kalle ki, ko gyala babu, ko hijabi babu a jikinki, banza da kikiya.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma shine kukan izgilanci da aka yi wa Aminu S. Bono, an caccaki 'yan TikTok ɗin da suka yi hakan. 'Yan TikTok ɗin da suka kwala kukan izgilanci dai sun haɗa da Murja Ibrahim da Ɗan Daudu Sadiq da kuma Hassan Makeup. Wannan kuka dai da suka yi akan mutuwarsa ya bar baya da ƙura, domin jama'a da dama sun yi ta zagin su da kuma kiran hankalinsu kan cewa ba a yi wa mamaci kuka, neman gafara a gun Allah ake nema masa. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon nan sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Tsakanin jiya da yau rasuwar Aminu S. Bono, akwai abin da na fahimta cikin mutum biyun nan, Sadiq Dak da kuma Murja Ibrahim Kunya. Na farko dai bari in fara da kan Murja Ibrahim Kunya. Ku kalli wannan bidiyon nata ku gani. To wannan jiya kenan da ta samu labarin rasuwar Aminu S. Bono.
Ta fito ta yi kuka sosai, alamun abin ya taɓa ta. Bari kuma ku ga bidiyon ta yau ɗin nan, yau ranar da aka je aka binne shi kenan. Bari ku ga bidiyon.
Dan Annabi, mutane na na TikTok, ku dan yi haƙuri, zan je hutun kwana 2. Wannan tashin hankalin da nake ciki ya yi min yawa. Ga rasuwar wannan bawan Allah Aminu S Bono, ga wata ana
To kun ji hukuncin da ta ɗaukar wa kanta. Tana neman alfarmar masoyanta na TikTok su ba ta hutun kwana 2 saboda raɗaɗin abun nan da yake damunta na rasuwar bawan Allah nan da kuma pressure da ya mata yawa akan kanta. Murja, ki gode wa Allah, Allah yana son ki wallahi. Tunda har abubuwa irin haka in sun faru a cikin rayuwa, kina jin abun yana taɓa ki, kina fitowa ki kuka ki nadama. Wallahi azimu ki gode wa Allah Murja, Allah yana son ki sosai. Allah yana son ki. Saboda wannan rasuwar bawan Allah nan aya ce a gurin mu gaba ɗaya. Mutumin nan an ci dawo daga gurin aiki kawai yanke jiki ya faɗi. Shikenan, shikenan, ya tafi, ya tafi, yanzu babu shi. Ba mu fi ƙarfin dukanmu Allah ya mana irin wannan kamun ba. Allah ya ɗau rayuwar mu irin haka, wallahi duk ba mu fi ƙarfi ba. So idan za mu nutsu mu gyara, mu gyara. Wannan na Murja kenan. Murja, Allah yana son ki, Allah yana son mu duka. Duk wannan lokacin da Allah ya ba mu muna abin da muka ga dama, wani wasu mu fito mu nuna baɗalar mu a fili, wasu mu je mu ɓoye mu yi. Wallahi azimu Allah ba wai ya bar mu ba ne saboda yana tsoron mu, a'a, dama ce yake ba mu mu gyara. Kuma ga aya nan ya nuna mana akan Aminu S Bono. Haka kawai ba sai ka yi rashin lafiya ba za ka iya mutuwa, ba sai ka tsufa ba za ka iya mutuwa. Dan girman Allah Murja, mu gyara dukanmu, da ni da ke da kowa da kowa, mu haɗu mu gyara. Allah yana son ki, tunda har idan wani abu ya faru ya zo ya taɓa zuciyarki, zaki fito ki kuka, ki zubar da hawaye, ki nuna rashin jin daɗin ki. Allah yana son ki, mu haɗu mu gyara gaba ɗaya. Bari kuma in je kan wannan ɗan akuyan tsinannen nan ku gana shi.
La ilaha illallah, Allah ya ji kanka Aminu. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To kun ga ya fito yana kuka, yana wa Aminu S Bono addu'a, yana kalmar shahada. Kamar ƙasan zuciyan shi abun ya taɓa shi, irin abubuwan da yake zai daina. Ku gana dama ruwa-ruwa a cikin fuskar shi, amma wallahi azimu ta banza ce. Wannan yaron ba ƙaramin dabba ba ne, kai baka san girman Allah ba. Wannan kalmar shahadar da kake yi a banza kake yin ta, baka san ma'anarta ba, baka san wa ake kira Allah ba. Baka ƙasan nan na sani, saboda wannan akuyancin da kake yi, da kana ƙasan nan, na rantse da Allah a ko ina kake a faɗin Najeriya sai an neme ka an ɗau mataki a kanka. Amma da yake ka san kana outside country, ka fito kana timbelanci, kana akuyancin da ka ga dama. Yanzu an yi rasuwa, ka ji labarin an yi rasuwa, ka gani a social media, ka fito kana kuka, kana kalmar shahada, kamar za ka daina abin da kake yi ko? To jama'a, bari ku gani wannan posting ɗin da yana kukan ne, yana Aminu S Bono addu'a, yana kalmar shahada. Bari ku ga next post ɗin da ya biyo bayan wannan post ɗin, post ɗin da ya na gaba a yau kenan. Bari ku gani.
Salo, salon so sahibi zane ba gudu babu baya, ba za na ƙyale ka ba. Ƙwarya ta bi ƙwarya, ba ta gididinta ba. Alale alale iye lale iye alale lele iye.
To yanzu fi sabilillahi ku duba mutumin da a yau ɗin nan ne fa, a yau ɗin nan ya fito yana kuka rashe-rashe har da majina, yana "Allah na tuba, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Aminu Allah ya ji kanka." Kamar da gaske fa, kamar yayi nadama, irin yayi taubatan nasuha, irin ya tuba har cikin zuciyar shi abin da yake ya daina. Amma ji dan akuya, ji kare. Kai ka san Allah? Kai ka san waye ake kira Allah kuwa? Kai ka san waye Allah kuwa, Sadiq? Na rantsi da Allah ka shiga hankalinka, wallahi azimu ka shiga hankalinka. Mu abin da yasa muke damuwa muke kula ka, ka san menene? Bearing din sunan musulunci da kake yi. Amma yanzu maganan da ake, wallahi azimu a irin ɗabi'unka kai ba musulmi ba ne. Ubangiji ya riga ya tsine ma, annabin Allah ya tsine ma, don duk wanda ya kamanceceniya da mata, ya shiga da mata, yake irin abin da mata suke yi, wallahi azimu ba makawa Allah ya riga ya tsine mai albarka.
Mu matsalan mu kenan, sunanka na musulmai, kana magana da irin yaren da muke yi, duniya an san kai musulmi ne, kana ɓata mana sunan musulunci. Shi sa abun yake mana zafi, muke fitowa muke kula ka. If not, ga 'yan daudu nan a sauran yarurruka da yawa, ga 'yan daudu nan a social media, mu kula su mana. A'a, kai ne dabba, jaki, ka fito ta ɓangaren mu, ka zo kana kunyata mu a duniya. Dan uban babanka ka canja halinka. In ba haka ba, duk ran da Allah ya saka dawo Najeriya ko, na rantse da Allah, wallahi azim. Okay.
Akwai asara da tafi asara idan an fito aiki ku je maza 10 mata 10 a haɗa ku ɗaki ɗaya, a ɗauko kwandom a baki. Uban me za ka yi da kwandom? Muharramar ka ce ni ko kuma muharramar sa ta ita za a ɗauki kwandom a haɗa ku a ɗaki ɗaya? Uban da ya ce baya wannan abun a cikin wannan masana'antar, Allah ya tarwatsa uwarsa, saboda an je aiki da ni an bani. Duk wanda ya ragan, Allah ya tsine mai albarka, wanda kuma bai kashe Amdaz ba.